Alhamdulillah.
A ibada, ayyuka.
Mun gode Allah.
Ni ne wanda ka kira bai wuce 'yan mintuna ba ɗin nan. Wancan number na ban da kati ne, na kira ka ta wani number.
To ba komai, ba matsala ba insha Allah. Ka gabatar min da kanka.
Ya haƙuri, kana na ma wannan suna na Ishaq ne daga nan garin Kaduna.
Na'am.
Na ne dai da safen nan na ɗan yi wani clip da wani bidiyon ka haka ɗan short wanda ke magana akan mabiya Alƙur'ani.
Na'am.
To, wanda na saurari bidiyon duka tsawon minti 7, 7.
Na'am.
Wanda kai magana da cewa kana tambaya akan fassarar da Annabi ya ma Alƙur'ani idan Balarabe mai shekara 40 zai shiga musulunci.
Eh, tambayar da na yi sai in maimaita yanzu, kaga sai ka fi fahimta.
A na saurare ta duka complete. To na so in yi comment ne ma daga in ɗan yi back to abu da ke kana faɗa sai refreshing bidiyon ya kai sa ne satin sunan kawai na ma magana ta right.
Okay.
Na ji tambayar duka da kai complete tun daga farko har ƙarshe.
Na'am.
Mu ba wai muna cewa a Annabi bai fassara Alƙur'ani ba ne. Ya yi fassara Alƙur'ani. Dan da a ce Annabi bai fassara Alƙur'ani ba, to duk duniya fa babu wanda ya isa ya fassara shi.
Na'am.
Saboda shi aka saukar mu Alƙur'anin kuma aka ce yi bayani.
Na'am.
To mu abin da muke faɗi har yau muke kai shi ne cewa su waɗannan littattafan ba su ne fassarar da Annabi ya yi ma Alƙur'ani.
Na'am.
Saboda bayan da za a yi a samu fassarar Alƙur'ani ta saba ma Ƙur'ani kuma a ce Annabi ya yi fassara.
Na'am.
To ka ji wannan dalilin namu kenan.
Shine bayanin ka?
Sannan kuma wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Na shi Annabi izinin ƙara wasu abubuwa daga cikin addini ba, wanda Allah bai faɗi hukuncinsu ba, kamar ya ɗauko wani abu wanda ba Allah ya sa shi bai tsara. Tunda Allah har ka shaidi ya mai ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akadna minhum bil yamin.
Na'am.
Mu kuma mun yi imani cewa Annabi ba zai ƙara wani abu wanda Allah bai ba shi umarni ba.
Na'am.
Mun duba kuma a cikin wannan littattafan akwai abubuwan da an saka hukuncin su wanda Qur'ani ma bai yi maganar wannan ba.
Na'am. To, shine gabatarwar da zaka yi?
Yawwa, shine.
To kafin mu zo nan gabar.
Na'am.
Kafin mu zo nan, tunda shine dai zamanto maudu'in tattaunawar mu. Na fahimci inda ka dosa. Amma kafin mu zo nan, tunda kaga tattaunawa dole a yi shi bisa ka'ida ko?
Yawwa.
A yi shi bisa sharaɗi ta yadda ko ni ko kai duk wanda ya sauka daga kan sharaɗi to kaga za a fahimci cewa baya da gaskiya kuma baya son gaskiya. Haka ne?
Tabbas tabbas haka yake.
Na'am. To yanzu kamar a idan za mu shiga tattaunawa da kai, da me za mu kafa hujja?
Hujja kamar ta ne kenan.
Ai za a yi tattaunawa za mu yi da kai, ina da saɓani ne ni da kai, ko?
Yawwa.
To kaga idan muna da saɓani mu al'umman musulmi, ai Allah ya ce idan misali wa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka samu saɓani cikin wani abu to ku mai da shi zuwa ga Allah da manzonsa. Yanzu tattaunawa da za mu yi da kai, da me za mu dogara wajen kafa hujja? Sai mu gina abin akan wasu ƙa'idoji da shuru.
Dogaran mu Alƙur'ani ne, duka mun yi imani da shi.
Masha Allah. Ni yanzu idan zan jawo maka ayar Alƙur'ani mai girma zan iya yin kuskure. Idan na yi kuskure kuma ga mushafin Alƙur'ani za mu koma Mu je mu duba. Haka ne? Kai ma idan ka zo janyo min ayoyin Alkur'ani mai girma kai kuskure, zan iya ce maka kai kuskure, domin na tabbatar maka zan ce buɗe mushafin Qur'aninka. Ce maka ka duba aya.
Haka yake tabbas.
To wannan bamu da matsala. To amma idan na zo fassara, da me zan dogara wajen fassara Qur'ani? Da me zan dogara kuma wajen bayanin Qur'ani? Me za mu haɗu da kai, ni da kai mu haɗu a kai wajen fassarar Qur'anin da kuma bayanin Qur'anin? Shi aya, bakin aya, larabcin Alƙur'ani, idan muka yi kuskure ga musafi a hannunmu. Shi kuma fassara da bayani, idan mun yi kuskure ni da kai, da me zan dogara wajen fassara maka Qur'ani a cikin wannan tattaunawar tamu? Da me zan dogara wajen maka bayanin Qur'ani a cikin wannan tattaunawar tamu? Haka kai ma.
Da me za ka dogara wajen?
Idan na janyo maka aya, ai zan fassara maka ai ko?
Za ka fassara, haka yake.
To shin na ce ma idan na zo Qur'ani karanta shi zan yi kuskure. Kaga wannan bamu da matsala.
Ba mu da matsala.
To idan na zo fassara zan mai da shi zuwa Hausa, tunda da yaren Hausa muke tattaunawa. Da me zan dogara wajen fassara shi? Haka wajen bayani, da me zan dogara wajen bayani? Kai ma da me zaka dogara? Kamar yadda muka haɗu a Qur'ani, to kuma ya kamata kuma a ce mun dogara da wani abu wajen fassara, kuma mun dogara da wani abu wajen bayani.
Ana ji, ita fassarar Alƙur'ani ba ta saba ma Alƙur'ani.
A'a, ina zuwa Gane son zuciya zai sa mutum kuma ya saba wa Qur'anin wajen fassara.
Kana iya ɗaukar aya.
Tunda ni ɗan adam ne, kai ma ɗan adam ne.
Tabbas. Tabbas.
Yawwa, to shin nace idan son zuciya ya shigo, shin nace maka idan son zuciya ya shigo wajen fassara, to da me zaka gane nayi kuskure? Da me zan gane, zan auna ka in gane kai kuskure ko ni ma nayi kuskure?
Za ka auna wannan maganar ka kalli ayan nan. Shin haka ta faɗi?
A'a, da larabci kenan wajen fassara ta ai. Dama wajen shin haka ta faɗi, ai na gama da wannan, nace maka za mu koma cikin mushafin Qur'ani. Idan mutum ya zo fassara, ya zo jan aya misali, ya ce wa qatala Dawuda Jalutu, sai in ce a'a, kai kuskure, ba haka ba ne. Wa qatala Dawudu ne Jaluta, ka fassara ka yi kuskure. To yanzu wannan bamu da matsala wajen jan bakin Qur'ani. Muka ce ga mushafi a hannunmu, ga mushafi a hannunmu. Zan ce koma cikin Qur'ani, aya kaza, sura kaza, ko ba haka ba? Haka ne?
Abun da idan na fahimce ka kana magana.
Ka fahimce ni?
Na fahimce ka, na
Idan na zo maka fassara, watakila son zuciya irin na ɗan adam, irin tawa ko irin taka, sai na murguɗa fassaran ya dace da abin da ni nake kai. To da me za mu auna in ce dawo kan ma'auninmu, ai mun ce za mu yi fassara bisa ka'ida kaza, za mu yi bayani bisa ka'ida kaza. In kuma a duk fassarar da na yi maka ka yadda, duk fassarar da ka yi min na yadda, to ina magana ko mu tattauna?
Ai yana da kyau idan na faɗi fassarar da bata dace ba ko kuma na fassara aya ba haka ba gurbin da take ba. Kana ruguje ta ka ɗora taka fassarar.
Ruguje ta? Ok, ba mu da wani ma'auni kenan da za mu koma mu gane fassara da bayanan Qur'ani.
Ma'auninmu shine Alƙur'ani.
A'a, shi Qur'ani ai na gaya da Larabci ne, Qur'anan Arabiyyan ne, da Larabci ne. Yanzu kaga abin da zamu kawo shi, abin da zamu kawo shi babu cikin Qur'anin, dan babu fassara da Hausa cikin Qur'ani, sannan kuma babu bayanai cikin Qur'ani. Ko baka fahimta ba?
Shine nace
maka me za mu dogara wajen fassara. Yanzu idan ka tabbatar min cewa babu fassara a cikin Qur'ani, babu bayanai cikin Qur'ani, to da me za mu dogara wajen fassarar da bayanai? Larabcin Qur'ani dai gashi nan dai, ko baka gane ba?
Na gane duka abin da kake nufi, na gane.
Yawwa.
Abin da kake magana duka akai.
Yawwa. Fassara malamin ka za ka ɗauko, ina zuwa, abin da nake so, fassara malamin ka za mu dogara da shi ko malami na?
Ni na da duk wanda zai fassara mun Qur'ani.
In dai har ba zai saka son rai ciki ba.
To idan ya saka son rai, ya za ka yi ka gane ya saka son rai?
Yasa ni ma ko ban sakawa. Ina duba wannan ayar, wani hukunci ta zo da shi. Akwai wata ayar ta zo da kallon wannan hukunci. Ayoyin Qur'ani suna fassara ayoyin Qur'ani.
Ba hukunci ba, fassara. To shikenan, ci gaba.
Tunda ai fassara hukunci ne, aya ta ce maka yi kaza ko kuma bar kaza. Shine fassarar Qur'ani.
Akwai ayoyi da kuma ba su zo da umarni ko hani ba, sun zo da labari ne.
Eh, na wanda suka zo da kissa kenan ko?
Eh, ba ma kissa ba, kawai a baka labarin wani abu, ba ma kissa doguwa irin na annabawa ba, kawai a baka labarin wani abu.
Kuma ai a Dukkan in ka duba shi Qur'ani daga hani ne sai nuni.
A'a, akwai labari, akwai kuma a baka labari.
Akwai labari. Akwai labari wanda Allah ya bayar, ya ba mu annabi na annabawa. Duka ya zo a ciki.
Idan baka fahimce ni ba, zan baka misali, ba zan baka misali guda ɗaya, kar ta yi kar abin ya koma hira.
Su ma a cikin labaran
Ba zan baka misali guda ɗaya yadda zaka fahimci tambayata.
Yanzu abun dogaro da fassara kake nema.
Ka fahimce ni, Malam Isa? Yanzu misali ɗaya zan baka, misali ɗaya zan baka saboda ka fahimci tambaya. Ina son mu gina tattaunawa a bisa shurut da ka'ida. In dai ba mu gina shi akan sharuɗa da ka'ida ba, sai mun yi nisa sai mu gane cewa mun bar gini tun ranza ne. A yanzu misali wa fakihatan wa abba. Yanzu kaga kalmar fakiha za mu ce kayan marmari. Shi kuma abban fa. Shi kuma abban fa da me za mu dogara wajen fassara shi?
Mu dogara da Qur'ani mu fassara ayar.
To, ina ne Allah ya ambaci abban?
Ni ban
Yadda ina ne Allah ya fassara mana abban ko ya mana bayanin abban?
Yayi bayani a cikin Alƙur'anin.
Eh, wa fakihatan wa abba. In nazo fakihatan watakila zan ce kayan marmari, wannan ba mu da matsala mu ajiye shi, na san zaka yarda da ni. To amma shi abban ina ne zan fassara shi, in dogara da aya in fassara shi ko in dogara da aya ne bayanin sa? Shine irin misalin da nake so na kawo ma.
Na gane misalin ka duka, na gane. To mu ka san tun daga farko ba sai mun je da nisa ba. Dogaran mu ba wai da wasu littattafan tafsirai ba
Ba fa bayani na mun ba, ga nan misali da na kawo ma shi, na ce ma sai ka fassara min shi, sai ka ce ga ayar da ta fassara abban, ga ayar, ga bayani da ta yi akan abban. Assalamu alaikum. Ina jin ka.
Ɗan kira da Allah sun yi wani ɗina.
In kira ka?
Eh, sun yi tashi na zai ƙare yanzu ne.
To, bari zan kira ka yanzu nan insha Allah.
Okay, ta.
Misali, ga misali nan na kawo maka wa fakihatan wa abba. Shi abban din ya zami da wani ma'auni zamu gane me Allah yake nufi da abban?
Ayar bai ta ce wa fakihatan wa abban, in fassara mana ita.
A'a, a'a. Yanzu idan na fi kowace fassara ne maka ka yadda?
A'a. Ni ma ai bai zama ni abun da zan gaya maka ke da abun da na gaya mun ba ko ai akan abun da dama kace.
Amma dai mun yarda da Qur'ani. Amma dai mun yarda da Qur'ani ni da kai.
Mun yarda da Qur'ani duka mun yarda.
Kuma ka ce Qur'ani yayi bayanin komai.
Tabbas Qur'ani yayi bayanin.
Qur'ani ya fassara kansa da kansa.
Tabbas.
To shi ne ce maka wannan tambayar da nake maka ba wai ban yarda da maganar ka bane, amma mu muna cewa akwai bayanan da kuma Allah subhanahu wataala ya danka shi a hannun manzon Allah wanda za mu ji su ne ba a cikin Qur'anin ba, a bakin manzon Allah, tunda Allah ya maida mu zuwa gare shi wajen fahimtar Qur'ani. To mu aje wannan shine ra'ayin mu. To amma mu dawo kan wannan wa fakihatan wa abba. Ku auna shi a ma'aunin ku wannan abban din, sai ka zakudo cikin Qur'ani ka ce ga inda Allah ya bayanin abba. Kaga sun ce eh lalle eh matafiyar kun nan haka ne, haka ne, haka ne. Yanzu misali ne na kawo maka, idan muka shiga cikin tattaunawar mu kaga yanzu mun san me zamu dogara da shi wajen kafa hujja. Idan kai yanzu ka winning ɗina cewa eh Qur'ani shine zai fassara mana komai da komai, to kaga sai mu gino akan haka. Idan kuma yanzu ka yarda cewa eh idan muka kawo aya zan iya komawa wajen Qur'ani ne bayanin ayar, to kaga shikenan. To yanzu kaga mu a namu fahimtar, a yadda muka fahimci addini da Qur'ani shine akwai ayoyin da Ba za ka fahimce su ba wajen ɗaukan Qur'ani shi kaɗai ka ce za ka fahimce su. Dole kana buƙatar ka koma waje wajen maganganun Annabi da sahabbansa da wanda suka biyo baya dan ka fahimci ayar. To ku sai kuka rushe wannan, kuka ce Qur'ani shi kansa in ka ɗauke shi da kansa da kanka za ka iya fahimtar menene saƙon Qur'ani, daga wancan aya ka haɗa wancan aya ka haɗa wannan aya. Wannan ba shine fahimtar ku ba? Ba haka kuke kai ba?
Da kanmu za mu fahimci saƙon Alƙur'ani, dole dai da malamin da ya karantar da mu ko?
Ok, to shi malamin wahayi ake masa koko?
Ba wahayi ake masa ba.
Ba wahayi ake masa ba, yana da malami kenan.
To akwai malamin da zaka ce bai yi karatu ko bai da malami?
Alhamdulillah, alhamdulillah Malam Isa. To ashe kaga fassarar Qur'ani da bayanan Qur'ani ya zama to ruwaya kenan shi ma.
A'a, ba ruwaya bane.
Ah, to menene ruwaya? Wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, ba shine ruwaya ba? Ba fa ayoyin Qur'ani ba. Yanzu muna magana ne akan fassara da bayanan Qur'ani. Muna magana ne akan fassara da bayanan Qur'ani. Ba shi bakin Qur'ani, ayoyin Qur'ani ai mun gama da shi, muka ce ga mushafi nan a hannunmu, ba mu da matsala.
Yawwa.
To amma yanzu muna magana ne akan fassara da bayanan Qur'ani. Sai mun warware wannan mas'alar sai mu shiga cikin topic ɗinmu. To yanzu kaga kai ka tabbatar min cewa wato fassara da bayanan Qur'ani dole akwai malamin da zai karantar da kai. Haka ne?
Tabbas akwai malamin da
Yawwa, shi ma malamin da zai karantar da kai akwai wanda zai karantar da shi. Haka ne ko?
Duka akwai.
Shi ce yanzu a wajen ku ƴan Qur'ani zalla, kun yarda cewa bayanan Qur'ani dole sai an karantar da kai da fassara da bayanansa, shi ma wanda zai karantar da kai dole a samu wanda ya karantar da shi. Haka ne?
Tabbas haka yake.
Shin na ce to yanzu kuma kun yarda da ruwaya kenan irin yadda mu ma muka yarda da ruwaya.
Mun yarda da wanda zai karantar da mu Qur'ani.
To shi
mu ma mu karantar duka.
Shi wanda zai karantar da ku Qur'ani, shi kaga ai ba wahayi aka yi masa ba ai.
Ba wahayi aka mai ba.
Yawwa, ƙarshe shi ma dai a gaban wani malami ya je ya karanta, shi ma a gaban wani malami ya je ya karanta. Shin da ce to ai kaga kun dawo kan ruwaya kenan kuma ai. Tunda mu ma muna cewa bayanan Qur'ani ba mu ne aka yi mana wahayinsa ba, malaman mu ne suka karantar da mu har muka tike kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga kuma kun yarda da haka kenan.
To abin da nake so ka fahimta, kana ji?
To ka fahimtar da ni.
Shin wanda ba mu da matsala akan wa zai fassara mana Alƙur'ani da karantar da mu mu fahimta.
To ina kuke da
matsalar ita ce, kuna ji, mu ga fassarar Qur'ani ta saba ma Alƙur'ani.
Idan bata saba Qur'ani ba kun yarda?
Ba mu da matsala da wannan, mun yarda. Fassarar
Kun yarda. To yanzu kana nufin duk a ruwaya da muka kawo wacce bata saba Qur'ani ba kun yarda da ita?
Mun yarda da ruwaya da bata saba ma Alƙur'ani ba, fassarar Alƙur'ani wacce bata saba ma Qur'ani ba mun yarda.
Kun yarda da ita?
Mun yarda da ita.
To yanzu kaga ba wai kuna kafircewa hadisai gaba ɗaya bane, akwai hadisan da kuka yarda da su kenan.
A'a.
A'a. Wala Isa. A'a.
Hadisi ba fa fassarar Qur'ani
to ku yawa to ya tukun. Tsaya Malam Isa, yanzu idan na kawo maka wani hadisin da ya fassara Qur'ani, ka yarda da shi?
Hadisi da ya fassara Alƙur'ani.
Eh, ka yarda da shi. Aje wanda kake tunanin bai fassara Qur'ani ba, ba mu zo kansa ba tukun. Yanzu muna kan wanda ya fassara Qur'anin, ka yarda da shi?
Wanda to me na zuwa haɗa shi da ƙarya kuma?
A'a. To ai yanzu ba fa muna akwai na gaskiya.
Na yarda da fassara, kana ji, na yarda da fassarar Qur'ani.
Akwai na gaskiyar.
Saba ma Qur'ani ba.
Akwai na gaskiyar, ina zuwa, akwai na gaskiyar kenan.
Akwai hadisan da in ka ji su zaka ji daɗi, tabbas an faɗa abu mai kyau.
Yawa, ka yarda da su?
Na san da wannan, amma yadda da su
ka san da wannan ba. Malam Isa, ka yarda da su?
Allah ya hana mu, ya ce wala talbisul haqqa bil batil. To dalilin da yasa muka janye jiki daga su muka dawo ga haƙƙaɗin kaɗai kawai Alƙur'ani.
To tsaya. Shi malamin ka da ya karantar da kai Qur'ani, ta yiwu yayi ƙarya koko duk gaskiya ne?
Ta yiwu yayi ƙarya ko kuma duk gaskiya.
Koko duk abin da ya faɗa maka akan Qur'ani gaskiya ne?
To Alhamdulillah, a ilimina da na fahimta na sauke Alƙur'ani, na san hukunci da dama daga ciki.
Iliminka wahayi aka yi maka ko malaminka ne karantar da
Ba wahayi aka mun ba, karantar da ni aka yi.
To kaga shi yanzu kaga da ka kasance abin da na fahimta maganar Kamala Isa, da ka kasance baka sani ba, haka ne ko?
Ni ma kuma Allah shi sa Allah ya mana ma'auni.
Da ka kasance baka sani ba, haka ne?
Ban sani. Da ban sani ba.
Yawwa, yanzu a rashin sanin ka ne fa ka zamanto cikin duhu, sai ka je gaban wani malami ɗuɗɗuf, baka san komai ba. Kaga lokacin da ka zo gaban malamin nan sunanka jahili, baka san komai ba. To kaga malamin nan yanzu sai abin da ya faɗa maka zaka yi, da dan baka da ma'aunin da zaka auna ka gane abin da yake gaya maka ƙarya ne. Ya nuna cewa duk abin da ya gaya maka zaka yarda da su kenan, tunda a lokacin da ka zo baka da ma'auni, jahili ne kai, baka sani ba. Yanzu kaga ka zo ne ɗuɗɗuf cikin duhu gaban malami ya karantar da kai. To kaga yanzu ya za ka gane cewa abin da malamin ne yake faɗa maka daidai ne ko kuskure ne? Tunda ka ce Bukhari akwai ƙarya akwai gaskiya. To shi malamin ka da ya karantar da kai Qur'ani, maganganunsa duka gaskiya ne ko akwai ƙarya akwai gaskiya? In kuma ka ce a akwai ƙarya, to ai kaga lokacin da ka zo wajensa baka da ma'aunin da zaka gane ma ƙaryar, tunda ka tabbatar cewa baka san komai ba lokacin da ka zo gabansa.
Ƙarya.
Your account is too low for this call. Dial *303# to borrow.